An kammala taron shugabannin ƙasashen ECOWAS, ba a hango shugaban ƙasar Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu, ba a hango shugaban ƙasar Benin ba Patrice Talon, inda mutane da dama suke sa ayar tambaya cewa Patrice Talon me yasa bai halarci wannan taron ba. An sha gudanar da taro kala-kala, amma Patrice Talon bai samu halartar wannan taro ba. Wasu mutane suna ganin cewa a ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS ta mishi da ƙasar Najeriya na cewa sun yi yunƙurin daƙile yunƙurin juyin mulki, ya kamata a ce Patrice Talon ya halarci wannan taro. Wasu kuma a gefe guda suna cewa ba a yi mamaki ba don ba a hango Patrice Talon ba, inda wasu mutane da dama suke raɗe-raɗin cewa fa har yanzu ƙasar Benin ba dukkanta ba ne take hannun Patrice Talon. Kamar yadda manya-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasar Benin suke jaddada cewa akwai wasu wurare masu matuƙar muhimmanci a ƙasar Benin wanda har zaman yanzu suna hannun sojojin da suka yi yunƙurin kifar da wannan gwamnati. Wasu kuma suna ganin cewa wannan labarin ba haka yake ba. Amma dai ba a hango Patrice Talon ba a wajen wannan taro. Shi da kanshi shugaban ƙungiyar, ko da za a cewa yanzu ba Bola Ahmed ba ne shugaban ƙungiyar ka ta ECOWAS. Shugaban ƙasar Gambia ne muke ganin shine shugaban ƙasar ƙungiyar ECOWAS ɗin a wannan lokaci. Amma Bola Ahmed ma bai samu halartar wannan taro ba, ya turo mataimakin shi ne Kashim Shettima. Kamar yadda al'umma suke gani, a kowane lokaci fa taro na ƙasashen ECOWAS ɗin yana ƙara ja baya ne, inda ake cewa al'amarin nasu yana ƙara taɓarɓarewa maimakon ya ci gaba. Taron da ake so a gani nan gaba shine taro na ƙungiyar ƙasashen AES, taron da za a gudanar a ranar da take zuwa, ranar 22 ga wannan wata. Wannan taro dai na ƙungiyar ECOWAS taro ne wanda za a cewa wani taro na gaugawa wanda suka shirya, inda a wani ɓangare ma wasu al'umma suna ganin cewa taro ne aka yi akan wannan juyin mulki, tunda an ce muku, tunda muka kawo muku wani labari na cewa ƙungiyar ƙasashen ECOWAS sun fitar da wasu dakaru 5,000 na daƙile yunƙurin juyin mulki a cikin ƙasashen Afirka. Tun daga lokacin da aka gudanar da juyin mulki na ƙasar Benin, wayannan ƙasashe na ECOWAS sun fitar da wata sanarwa cewa daga yanzu za su ƙirƙira wasu dakarun sojoji guda 5,000 wanda za su riƙa daƙile yunƙurin juyin mulki a cikin ƙasashensu na ƙungiyar ECOWAS. Domin a yanzu za a iya cewa ƙungiyar ƙasashen AES ta fi ƙarfin ƙungiyar ECOWAS, domin duk abin da suke ji ƙungiyar AES ta fi su jin wa'innan abubuwa. Wannan taro dai an hango shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye da sauran shugabannin ƙasashe na cikin ƙungiyar ta ECOWAS domin sun halarci wannan taro. Taro dai ana sa ran cewa akwai hannun shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda ya tsana musu yadda za su gudanar da wannan al'amari domin ci gaban ƙasar shi ba ci gaban ƙasashensu ba. Tunda waɗannan shugabannin da kuke gani dukkaninsu suna zaune ne kawai domin biyan buƙatar shugaban ƙasar Faransa ba.